عليا.
Rafa'nahu makanan aliyya. Allah ya ce kuma mun ɗaukaka shi makanan bagire aliyya maɗaukaki. Wata rana shugaban Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Daidai wajen iske Allah ya tambaye shi, to yanzu na yi maka duk abin da kake buƙata? Ya ce a Allah, a duka karar da abubuwa, ka yi ma Annabi Ibrahim kulla an jefa shi wuta, ka ki kona shi, ka yi ma annabi kaza, ka yi ma kaza, wani ka ba shi kaza, ka ɗauka Annabi Idris ka ce wa rafa'nahu makanan aliyya, ka kai shi bagire mafi girma. Allah ya ce a ba Annabi Muhammad, ai su wannan kayayyakin kamfani na ba su, kai kuma kai ke mallakar da kamfanin gaba ɗayan shi. Wannan makanan aliyya shine sama ta huɗu. Ku ga mun ita sama ta huɗu in an nasabta ta da abin da inda manzon Allah ya wuce, har gwanda ka dawo ƙasa ta 1000 ya fi ma nisa akan inda manzon Allah ya ce. Da shi ana kirgawa sama ta kaza, sai da ya wuce inda ake ƙirga sama, ya kai inda ita ma saman daga kai take ta kallo wajen, kuma ya wuce nan inda take iya kallo, sai dai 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 ya kai da na fata dalla duna kai fa innahu taqasara an hadaini kal jabr. To saboda haka ne Allah ya ce wa rabbana mu ɗaukaka shi makana bagire aliyya maɗaukaki. Malamai suka ce sama ta huɗu manzo Allah faɗi hadisi manzo Allah a cikin hadisin Isra'i cewa na je na wuce sama ta huɗu kuma na ga Annabi Idris ba. To dalilin daga shi sama shine malamai suka faɗi, suka ta faɗi me yasa Allah ya ajiye shi nan wajen. Shi na farko dai yana nan ya isar da annabtar shi, sai ya zama kuma wanda suka yi imani da shi sun yi imani da shi, sai kuma ya koma ya ta ibadar Allah, ya ta ibadar Allah, sai da ta kai kullum Annabi Idris za a ɗaga mashi daga duniya zuwa wajen Allah, ana kai ibadar shi ta kai yawan ta mutanen duniya a lokacin. Amma lokacin dai wannan maziya ce tashi, tare da haka dai mutanen duniya wanda suka yi imani da Allah ba su da yawa. Dan shi tsakanin shi da Annabi Adamu bai wuce kaka bakwai ko takwas ba. Ko kuma an ce shi ka jika Annabi Idris ne, Annabi shi su na huɗu. To kaga ashe jika Annabi Adamu ne na biyar, dai a Annabi shi su ko a dan Annabi Adamu ne shi. To jikan shi na huɗu, kaga jika Annabi Adamu ne na biyar. To ko wanda aka ce tsakanin shi da Annabi Adamu mutum biyar, ai duniyar gaba ɗaya kwarar ta a lokacin. To ko dai menene dai ana daga ibadar shi ta kai yawan ta mutanen da ke bauta ma Allah. Daga nan sai wani mala'ika ya ga wannan irin aiki na wane ne? Sai Allah ya ce na wani cikin bayina. Wannan mala'ika shi ne mai tsaron rana. Wasu suka ce a wata rana ne shi Annabi Idrisu sai biyan buƙata ya kama shi irin na ɗan adam. To shi ne ya yi tafiya mai zurfi haka aka dai ɗabi'ar annabawa ta. To da ya yi tafiya gashi ana tsananin tsananin rana, da ya tafi can cikin dokar daji ya gama biyan buƙatar shi, ranan nan ta buge shi ya ji kamar zai sume. Da ƙyar ya samu ɗan wani waje ya raɓe ya ce kai Allah, mu kenan da muke duniya rana take galabatar da mu haka, wane ne to wanda ka sa yake kula da rana? Allah ya ce wani mala'ika ne sunan shi kaza. Allah subhanahu wataala sai mala'ika Jibril ya ce Allah to ina roƙon Annabi Idris ya ce Allah to ina roƙonka dan Allah dan Annabi ina roƙonka ba wannan naka mala'ikan nan da ke fafatawa da zafin ranar, Allah ka ɗauke mashi zafin ranar, ka rage mashi, na san yana shan wahala. Sai aka wayi gari mala'ikan rana yana ɗauke da ƙahonin rana a nan tana ƙona shi. Ran nan da ya tashi sai ya ji rana sawai kuma ba komai a kan shi. Ya duba kuma sai ya ga wasu mala'iku 70,000 masu ƙarfi an rarraba musu nauyin ranar da zafinta. Shi ko nan take sai ya je durkusa gaban Allah ya ce Allah na waye gari, na waye gari yau cikin wata irin ni'ima ban san dalilin ta ba.